Duk mutumin da ya mutu ya haɗu da Allah ba shi da tauhidi. Kuma kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane wallahi suna shirka. Ko da suna yantasibuna, suna masu nasabta kansu zuwa ga musulunci, amma wallahi suna shirka. Suna shirka, suna da bokaye, suna da sallolin da ba su yi, suna da zinace-zinace da aka ɗaura musu, suna da luwaɗin da aka ɗaura musu, suna da yanke-yanke da aka ɗaura musu, suna da binne-binnen da aka ɗaura musu, suna da yanke-yanken da aka ɗaura musu, ba don komai ba wai saboda kawai a samu biyan bukatan duniya, a rabu da lahira a samu duniya. Duniyar da za ka zo ka batta, ka shigo duniya empty, za ka tafi empty, ba abin da ya rage ma mutum ya zo ya ɗiba a duniya. Guzurinsa na tafiya shine aikin alkhairi. Guzirin mutum a duniya shine aikin alkhairi. Mutum ya yi aikin alkhairi shine abin da yake wanzuwa. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk abin da yake tare da ku mai gushewa ne. Duk abin da yake wajen Allah maɗaukaki sarki tabbatacciya ce. Ba abin da yake karewa wajen Allah maɗaukaki sarki. Duk wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, bai yi shirka ba, Allah maɗaukaki sarki ya yi alƙawarin zai shigar da shi gidan aljanna, kamar da hadisin Mu'adh bin Jabal ya tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu Mu'adh bin Jabal, shin ka san hakkin Allah akan bayi, kuma komai ka san menene hakkin bayi akan Allah? Mu'adh bin Jabal ya nuna bai sani ba. Annabi ya ilmantar da shi. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa hakkin Allah akan bayi shine su bauta ma Allah, kada su yi shirka. An a'budullah fajtanibu tagut. Aka yake a cikin Qur'ani daga farko har ƙarshe, dukkanin annabawa saƙon da suka zo da shi kenan. A bauta ma Allah, a bauta ma Allah, a guje ma dawagit, kada a kirayi wasu koma bayan Allah maɗaukaki sarki. Yau mutanen mu mun waye gare a yi sallah tare da mutane, amma ba su yadda ba. In suna son mulki, in suna son promotion, in suna son haihuwa, in suna son lafiya, in suna son tafiya, duk abin da za su yi a rayuwarsu ba su yadda Allah ne yake musu ba, sai sun je sun tambayi wani boka, sai sun yi wani sharaɗi ma anzalallahu biha min sultan. Abinda Allah bai saukar da komai na hujja game da shi ba, shi mutanenmu suke yau. Kuma wani za ka gan shi a sahu na farko a masallaci, wani yana na kada a ce bai zuwa sallah, amma ya koma baya yana shirka, ya manta da Allah maɗaukaki sarki, ya manta da ranar da zai haɗu da Allah maɗaukaki sarki, ya manta cewa Allah maɗaukaki sarki shine yake da aljanna, shi yake da wuta. Ɗazun muke karatu muka ba da reference zuwa ga suratul qiyama da Allah maɗaukaki sarki yake tabbatar mana cewa duk mutumin da yake aikata alkhairi da sharri ya sani. Allah maɗaukaki sarki yana cewa la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al insanu an lan najma'a idama bala idama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al insan liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyama fa idha bariqa al basar wa khasafa al qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar كلا لا وذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرا. Allah ya ce wallahi mutum akan kansa ya san abin da ya aikata. Balil insan ala nafsihi basira. Kai alƙalin kanka ne. Duk wanda ya shirka ya san ya shirka, wanda yake watsi da sallah ya san yana watsi da sallah, wanda yake zina ya san yana zina, wanda yake shan giya ya san yana shan giya, wanda bai yadda da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san bai yadda da wanda duk abin da kowa yake yi. Balil insanu ala nafsihi basira. Amma Allah ce walau alqa ma'azira. Duk da haka mutum zai so ya yi musu, ya ba da uzuri akan wai me yasa yake shirka, akan me yasa yake zina, akan me yasa yake sace-sace, zai so ya ba da, amma bai isa ba. Allah maɗaukaki sarki ya ce za a tambayi idanuwa, za a tambayi kunnuwa, za a tambayi duk gaɓoɓi, kuma za su ba da shaida a ranar tashin kiyama. Lima shahidtu, mutum zai ce ta ya kuke ba da shaida a kaina? Yana ce ma gaɓoɓinsa, ta ya kuke ba da shaida? Wannan shine al'amarin da za mu tsinci kanmu a ranar tashin kiyama. Saboda haka Annabi ya zo ne sallallahu alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi game da shirka, saboda shirka yana kai mutum ya dawwama cikin wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya mana bushara da gidan aljanna, saboda shi mumini kullum ana ɗaura shi ne akan alkhawf war raja. Kuma alkhawfu nau'i ne na ibada, arraja'u nau'i ne na ibada. Saboda haka dukkanin musulmi akan ibada yake. Kun gane? Akan ibada. Ku ji wani magana mai ban sha'awa da Ibn Abbas ya faɗa.
A cikin tafsir na Imam Bagawi, tafsir na Suratul Baqara, yayin da Allah maɗaukaki sarki yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibn Abbas yake cewa ya ce fa kullu duk inda ka gan ibada fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, to ana nufin tauhidi. Ce fa ma'ana at-tauhid, duk inda ake maka kamar da Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suka zo gabaninku. To ibada a nan shine tauhidi, ku kadaita Allah marukaki sarki. Al'amarin tauhidi ya girmama, ya girmama sosai. Shine muka je a wannan karatun, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɗau shekara.